Wannan gaba da take tsakanin shaidan Iblis da mu 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam ta ɗauko asali tun daga babanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam, lokacin da Allah ya yi umarni wa mala'iku su yi sujuda ma Annabi Adam. Shi Iblis ba mala'ika ba ne ba, jinnu ne. To amma yana cikin tawagar mala'iku a wannan lokaci. Saboda haka da Allah ya yi umarni wa mala'iku su yi sujuda baki ɗaya ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, to kaga umarnin ya shafi shi ma Iblis. To mala'iku duka suka faɗi suka yi sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Iblis shine yake. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Na'am.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Na'am.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, cewa zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar taɓo. Annabi Adam alaihi salatu wassalam kenan. Wannan jawabi Allah ya yi wa mala'iku ne tun kafin a halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Jama'a muna ji? Wato ka fahimci rigimar bai kamata Annabi Adam ya shiga cikinta ba, kuma bai kamata mu 'ya'yan Annabi Adam mu shiga cikinta ba in ba zalunci irin na shaidan ba. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangiji ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar baƙar taɓo. Ƙasa ce za a kwaɓa ta, ba ta zama taɓo ba sai ta bushe kamar kasko. Allah ya ce to zan halicci wani ɗan adam daga wannan taɓo. Fa'iza sawaituhu, Allah ya ce idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, kuna ganin ya motsa, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi duk ku yi sujuda gare shi. Jama'a kuna ji? Yanzu Annabi Adam ya san ma lokacin da aka ba su umarni? Ya ce zai halicci Annabi Adam. Idan ya halicce shi, ya daidaita shi, ya busa mishi rai, suna ganin Annabi Adam ya motsa, faqa'u lahu sajidin. Allah ce duk ku faɗi ku yi sujuda gare shi. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ce duk mala'iku suka faɗi suka yi sujuda ma Annabi Adam bayan an busa mishi rai. Illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin.
Allah ce sai Iblis shi kadai ya ƙi ya zam daga cikin wanda suka yi sujuda. Duka an faɗi an yi sujuda, Iblis na tsaye ƙi kam abinsa. Jama'a muna ji?
Na'am.
Ƙala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi, ya Iblisu, malaka Allah takuna ma'as sajidin, me ke gare ka, me yasa ka ƙi ka yi sujuda tare da ‘yan uwanka da suka yi sujuda? Jama'a kun ji? Wannan shine karantarwar musulunci. Duk laifin da mutum ya yi, kafin a hukunta shi sai an ba shi dama ya yi magana. Ai abin da ya sa Iblis bai yi sujudan ba, Allah ya sani ko bai sani ba? Amma saboda a karantar da kai yadda tsarin yake, sai da Allah ya ce mishi ya Iblisu, kaga har da ya Iblisu. Amma Allah ya san dalili ko bai sani ba? Ya sani. To kar ka zo za ka hukunta wani ka ce ai na san halinsa. A'a, a ba shi dama ya yi magana. Matarka ce ka ce ta tafi in ta je anguwa, in ta dawo ta dawo ƙarfe 2, sai ta dawo ƙarfe 4. To kar tana dawowa ka hauta da surutu, ka tambaye ta me yasa kika wuce lokacin. Idan ta kare kanta fa ni'ima, in bata kare kanta ba shikenan ta yi laifi. Jama'a mun fahimta? Wannan haka yake a musulunci. In dai musulunci za ka yi, dole a ba wa mutum dama ya yi magana masu, dole a ba shi dama. Ba dama ya yi laifin a kama shi a hukunta shi. Ƙala ya Iblisu, Allah sai ya ce ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka ba za ka baka kasance tare da wadda suka yi sujuda ba? Ka san wani haka yana zaune a gidansa, kanwarsa za ta zo daga gidan mijinta, sun yi faɗa da miji, ta zazzage mishi bayani haka kawai, bai fa yi magana da mijin ba. A'a, wani ai bai da mutunci, irin abubuwan da aka mishi. A wannan ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ba ne. Ai yadda ƙanwarka ne, shi ma yana da iyaye. Abin da ya kamata kuma da ƙanwarka da ita su zama ƙannanka da shi. Jama'a mun fahimta? Ba kawai abin da yarka ta zo ta gaya maka shine za ka zauna a kai. A'a, shi ma a kira shi. Daddy, ai tun da baka gidan suka yi faɗa, ai baka ga me ya faru ba. Ƙala sai ya ce ma Allah, lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace ma Allah kawai ba zan yi ba ne. Lam akun li asjuda li basharin, ya ce ba zai yiwu na yi ma wani mutum sujuda ba, khalaqatahu da ka halicce shi, min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo ina gani. Yace ba zan yi ba ne, ba zan yi ba ne. To ba ya ba da amsa ba?